Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi Kwadaga, babi na 13. Bakin sa na rawa ya ce, "Daɗi, ta yaya zan iya zama da mai aljanu? Kana jefa da kunnen ka suka faɗa cewar sun tsane ni. Za su iya cuta ta, kamata ya aje a samu namiji irin ta. Sai a yi masa aure daɗi, zama da mara lafiya da mai lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba." Janar ya ce, "Sai ka yi kuma ni dai na faɗa maka a ƙarshen magana, daga yanzu zuwa sati 2 kafin bar garin nan za a ɗora muku aure, in ya so ta ƙarasa makarantarta a ɗakinta." Hakim ya yi ƙasa da kansa yana jin wani irin takaici da ɓacin rai da ya sani kawai yake, dan bai tsammanin daɗin nasa zai yanke irin wannan hukuncin ba. Wajejen 12:30 na dare ta farka da wani irin ciwon kai mai azaba, hannu ta sa ta dafa kanta tana bin ɗakin da kallo. Yanzu ta fara tunan abin da ya faru. Iya ta zuba wa ido. Hawaye na zubo mata, tabbas bayan haɗuwarsa da ita iskar ta ce ta motsa tun da ta ji wannan azababban ciwon kan da mutuwar jiki, ta san su ne suka zo. Kuka take tana addu'ar Allah ya yi mata masifa. Kukanta ya farkar da Iya, ta miƙe zaune tana mutsuka ido. "Ladidi, kukan me kike?" Iya ta faɗa tana ƙoƙarin kunna torchlight ɗinta. Da sauri ta sauko daga gado ta runguma Iya tana wani irin kuka. Iya ma sai ta tsinke da kuka, ko Ladidi bata faɗa mata ba ta san abin da ya sa ta kuka, don haka sai ta ce, "Ladidi, ki yi shiru kin ji. Ko yanzu dare ne, ki koma ki kwanta, ki daina wannan kukan, yana damuna." Cikin kuka ta ce, "Iya, ki faɗa min abin da ya faru bayan zuwa mu." Ta ce, "Ki bari sai da safe sai mu yi magana." Cikin kuka ta ce, "Iya, ina su Daɗi da Salima, ina Hakim?" Iya ta ce, "Sun tafi masaukin su." Shiru ta yi tana tunanin Hakim cikin ranta, wani irin so take masa. A hankali ta saki Iya ta fara ƙoƙarin fita cikin duhun dare. Iya ta tsorata, da sauri ta ce, "Ladidi, dawo, dare yayi, dan Allah kar ki fita kin ji." Gwanin tausayi ta faɗi maganar don ta san rashin ji na Ladidi, tana tsoron ta ce za ta fita waje cikin daren nan. Ta ce, "Iya, alwala zan yi." Ajiyar zuciya Iya ta sauke ta koma ta kwanta. Ladidi ta ɗauro alwala. Ta dawo da duma ta shimfiɗa ta soma rama sallolinta. Iya kallonta take tana hawaye. Yanzu tausayin rayuwar Ladidi take, babu uwa babu uba, ga aljanu sun yi mata kawanya. Tana tunanin namijin da zai iya zama da ita a haka. Cikin ƙauye ma aure ana samun matsala idan da irin haka, ballantana cikin birnin. Tana jiran Dalha ya dawo ne su yi shawarar abin yi. Ladidi addu'a take sosai tana kuka, duk ƙarfin addu'ar kan Allah ya raba ta da aljanunta ne, sai kuma addu'ar da take na Allah ya cire mata son wanda baya son ta, wato Hakim. Bayan ta shafa addu'ar sai ta je bayan Iya ta kwanta, a take barci mai daɗi ya ɗauke ta. Hakim kam da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi saboda ɓacin ran Daɗi. Baccin da bai fi minti 10 yana yin sa bai tashi firgigita, wani irin gumi na zubo masa a jikinsa. Ɗaki yake bi da kallo yana karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Mafarki wasu irin mutane masu wata irin siffar jinsi, mata da maza, suna bin shi, sai lasar jikinsa suke, yana addu'a yana tofa musu suna sheƙa dariya tare da faɗin, "Baka isa ka raba mu da jaririyar mu ba. Mun aure ta, mun haihuwa da ita, mun biya ta sadakinta, tun tana cikin uwarta muke son ta. Don haka idan kuka matsa mana za mu ɗauke ta mu kai ta mu ɓoye. Dama ta mace ita, kai kuma sai ka she maka mazakuta, mu hana ka kusantar kowace ƴa mace, sai mun hana ka jin daɗin rayuwa. Godiyar mu ce ina ita." Wannan shine mafarkin da yayi wanda ya masifar bashi tsoro. Yanzu ya fahimci aljanunta ne suka zo masa domin su tsoratar da shi. Lallai akwai aiki ja a gabansa. Ya san maganar Daɗi bata tashi abin da ya niyyata sai yayi. A take ya ji wani irin ƙarfi gami da tsoron Allah haɗe da tausayin Ladidin. Babu shakka zai tsaya tsayin daka gurin ganin ya aure ta domin raba ta da kafiran aljanun da suke ikirarin ta su ce. Daga yau ya ɗauki aniyar yaƙi da su da ayar Allah. Zai nuna musu shi ɗin baya tsoron su tunda yana da babban makami, Alkur'ani mai girma. Ta ina jinsin jinni yake auren bil adama idan banda tsabar mugunta irin wasu aljanun, kawai su dabaibai yarinya har da ikirarin. Miƙewa ya je ɗoro alwala, shimfiɗa da duma, sallah raka'a biyu ya ɗaga hannu sama, addu'a sosai yake kan Allah ya bashi rinjaye kansu. Na shafa addu'ar ya koma ya kwanta kan gadon. Yusuf ya tsira a ido ya ga sai baccinsa yake cikin natsuwa. Shi kam har gari ya waye bai yi barci ba. Misalin ƙarfe 10:30 Ladidi ta shirya tsab. Iya ta ce, "Yanzu ba za ki tsaya ki karya ba sannan ki tafi? Akwai yar tazara tsakaninmu da su ba." Iya, ni dai ki ƙyale ina karya a can, so nake in ga Daɗi. Iya ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Kya dai sani yar butar uwa, ko dai kina so ki je ki ga mijin naki ne?" Da sauri ta ce, "Iya, wane ne mijina?" Don har ga Allah ta manta tare suka zo garin da Yusuf. Tana so Iya ta ce mata Hakim ne, shi yasa ta tsatsare ta da ido. Iya ta ce, "Wato kin manta da shi kenan. Allah sarki, yaron arziki kenan. Yusuf ya yarda zai aure ki dan kwaman jikinki, ai ya burge ni wallahi." Zumbura baki ta fito, ta so Iya ta ce mata Hakim ne mijinta. Ita fa ba ta son Yusuf, kawai tana jin kunyar Daɗi ne. Yanzu ma dan ta ga Hakim din yasa ta shirya da wuri ta nufi gidan gonar.
Cike da natsuwa take tafiya, mutane sai kallon ta suke, wasu na mamakin anya ita ce, waɗanda suka yi mata farin sani sun tabbatar ita ɗin ce. Ta samu natsuwa, ta girma, ta zama mai kyau, komai nata gwanin sha'awa. Ladidi kam ganin kallon da jama'ar garin ke mata ya sa ranta ya ɓaci. Ita fa ta tsani ƙauyanci, a garin ta miye abin kallo a tare da ita? Dariya ne na ce, Ladidi kenan, wato ke ma har kin samu damar faɗar ba kya son ƙauyanci. Haka ta dinga wuce majalisa irin ta matasa da manya-manyan unguwa, wasu irin ta ga dama ta gaishe su, wasu ko ta yi wucewar ta. Iliya na tare da abokanansa suka ga wucewar Ladidin. A baya suka dinga binta suna mata magana, banza ta yi musu. Iliya ce, haba Ladidi, ai alƙawari bai ce haka ba, ya kamata ki tsaya ki saurari abokin faɗan ki, ki tsaya ki saurare ni dan Allah, domin mu yi muhimmiyar magana da ke. Juyowa ta ta watsa masa wani irin kallo, suka ja baya da sauri, jikinsu na wani irin bari, gani suka yi kamar ba ita ba. Juyawa ta ta ci gaba da tafiyarta. Iliya ya mutsutsuka idon sai yana kallon abokan nasa ya ce, kun ga abin da na gani kuwa? Bashari ya ce, ni dai na gani, wallahi wannan ba Ladidi ba ce. Na yi nan, idan za ku ci gaba da binta ku je ku kaɗai. Duka suka juya da sauri suka koma gurin zaman su suna jajanta al'amarin. Yana zaune harabar gidan cikin wata bukka irin ta hutawa, waya yake hango shigowar ta cikin gidan. Ya dinga kallon ta har ta karasu inda yake, kamar an ce mata ta kalli gurin, kar idanuwansu ya haɗu guri guda. Hakim ya saurin ɗauke kansa domin abin da ya hango cikin ƙwayar idonta kamar za ta wuce, sai kuma ta dawo gurin ta tsaya tana wasa da hannayenta. Wayar sai ya ci gaba da ya har ya gama ya kalle ta, bakinsa ɗauke da addu'a. Dan yadda yake ganin ƙwayar idanuwan tana wani irin juyowa, tabbatar da cewar ba ita bace. Cikin tsaye ce, tsayuwar me kike a nan gurin? Ta watsa masa harara tana taɓa bakinta, fu ta shige cikin. Ya koma ya zauna yana faɗin, za mu sanya kafar wando ɗaya da ku matuƙar kuka ƙi rabuwa da jikin yarinyar nan. Miƙewa ya bayan ta, abin mamaki sai ya tadda ita suna hira da Salima, sai dariya take kamar ba ita ce ta shigo gidan a bircike ba. Zama ya cikin kujera ya kalli Salima, fuskar sa a haɗe, ya ce, ɗauko min ruwa da kofi. Salima ta miƙe da sauri. Tsira mata idan sai ya suka fara kallon kallo, gani ya ƙwayar idan ta tare ne ta zama jajawur kamar jini. Ya ci gaba da addu'a yana kallon ta, bakinta ya ga ya koma irin na kare sak. Tana dallaro harshe, wannan karin ya tsorata, ya miƙe da sauri ya tsaya kanta yana ci gaba da addu'o'insa. Salima ta shigo ta gan shi tsaye kanta, gabanta ya faɗi, ta ce, Big Bro, dan Allah kar ka yi mata komai. Ka san dai abin da yake faruwa da ita ko? Ya ce, tsiyaya min ruwan cikin kofi, babu abin da zan yi masa. Hannu na rawa ta tsiyaya masa ta miƙa masa. Ya ce, je ki zaman ki, ba za ki gane komai ba yanzu. Salima ta nemi guri ta zauna, gaban ta na faɗuwa, tana jin tsoron kar ya yi mata wani abu aljanin ta tashi. Tofi yake cikin ruwan, Ladidi na mutsu mutsu tana harare harare, wanda take wata irin miƙa gami da zabura za ka fahimci ba ita bace. Yana gama tofin sai ya gunsa a bakin sa ya fesa mata ya soma yi. Ta saki wata irin ƙara wacce ta sanya Janaral da Hajiya sakowa a gegece. Janaral ya ƙaraso gurin yana faɗin, Abdul, baka jin magana ko kana sa taurin kai da kunnen ƙashi? Ya ce, Daddy, ka ƙyale da wannan shaidanin, na yi maganin su jiya, zahiri suka zo min cikin bacci za su firgita na, alƙawarin sai na yi maganin su. Janar ya ce, to yanzu me ya kai tsaye kanta kana fesa mata ruwa? Ai ba aljanin take ba. Ya ce, Daddy, abin da nake gani a tattare da ita ku ba za ku gani ba. A zahiri dai ita kuke gani a zaune, amma ba ita bace, dan ni sun buɗe min ido na yanzu na gansu. Janar ya ce, kai bana son shirme, ke Amina ta so kin ji ko? Kamar gaske ta miƙe ta kalli Hakim ɗin tana dariya, wacce su Daddy ɗin suke ganin ta kamar kuka. Janar ya ce, ki daina kuka kin ji ko, za ki samu lafiya da yardar Allah. Hajiya Asiya ta riƙe hannunta suka zauna kan kujera. Hakim duk ya ga abin da ta yi, sai kawai ya ci gaba da tofinsa. Bayan ya gama ya miƙe kamar fita zai yi, kawai ya kwara ruwan tofin jikinta. Wata irin atishawa ta dinga saki kafin ta bingire a gurin nan, nauyin bacci ya ɗauke ta. Na ce, Daddy, yanzu dai ka yarda da magana ta ko? Janar da ke cike da mamaki ya ce, na yarda, sun sauya salo kenan. To Ubangiji Allah ya yi mana maganin su, gaskiya na lura sai an yi musu da gaske tukunna, suna son birkita wa yarinyar tunani. Ya ce, Daddy, jiya fa mafarki na yi da su, sun fi su 100, kowanne da siffarsa, wai gargaɗi na suke kan in rabu da ita kar in aure ta, domin sun aure ta sun biya ta sadaki, har da masu cewa suna da 'ya'ya da ita. Janaral ya dinga mamaki, yanzu ya tabbatar da cewa musulman da ke tare da ita kalilan ne, kafirai sun fi yawa. Hakim ya ci gaba da cewa, da ba na son aurenta har cikin zuciyata, amma yanzu na ji ina tausaya mata saboda wannan larurar tata, nake jin zan iya aurenta domin in taimake ta don ganin ta rabu da su ba tare da sun cutar da ita ba. Janar ya ce, alhamdulillah, na ji daɗin wannan abu, insha Allah za ka yi alfahari da aurenta. Za ka kuma ji daɗin zama da ita, babu abin da ya gagari Ubangiji. Yanzu abin da za mu fara shine nemo malamin ruƙiyya za mu yi domin a yi magana da su. Za a nemi sulhu da su su bar jikinta cikin kwanciyar hankali, idan sun ƙi to sai a yi maganin su da ayar Allah.
Dadi, na ce Dadi, shawara ta yi da kaina zan fita cikin gari domin ɗauko malamin yanzu, bari in yi wanka tukunna. Ya ce sai ka fito, Allah ya shige mana gaba. Janaral da Hajiya suka ci gaba da maganar suna kallon Ladidi da ke sheme a ƙasan kafet tana wani irin barci, kai da ganin sa ma ka san ba mai daɗi ba ne. Ya ce Hajiya, dubi yarinyar nan dan Allah, dubi yadda ta rame kullum cikin faɗuwa da buge-buge. Ni na rasa wani irin rashin imani ne wannan. Ta ce al'amarin sai addu'a Daɗi, ni tun abin na bani tsoro ya daina bani, kuma na ji daɗin sadaukar da Hakim ya yi a kanta. Ya ce kin manta tausayinsa kenan, kar ki manta fa yana yaro idan muna tafiya cikin mota ko a ƙasa idan ya ga guragu makafi har kuka yake, ko kin manta wannan guragun almajirin da yake kaiwa abinci kullum? Ta ce ya za a yi na manta shi, Allah sarki, Allah a ji kansa, ai lokacin da ya mutu ya sha kuka. Janar ya yi murmushi tare da faɗin Abdul kenan yana da tausayi sosai amma yana da wuyar sha'ani. Miƙewa suka yi a tare suka nufi sama. Salima kicin ta wuce domin shirya abincin rana. Ladidi suka bari ita kaɗai a falo a kwance. Janar ne ya fara sakwa da alama wanka ya ga babu Ladidi a gurin. Salima ya kwala ya kira ta fito tana goge hannunta da faɗin Daɗi gane. Ya ce ina Aminatu, ko har ta farka ne? Salima ta kalli inda Ladidi ke kwance wayan ta ce Daɗi, ni ma a nan na bar ta a kwance. Na shiga kicin amma bari in duba ɗaki. Ya ce je ki duba ta da sauri. Hajiya Asiya ta sako tana faɗin lafiya dai? Kafin Daɗi ɗin ya ce komai Salima ta fito da jiki a sabule ta ce Daɗi, wallahi ba ta ciki, har toilet na duba. Wace ce wai? Hajiya ta tambaya. Salima ce ta ba ta amsa. Janar ya nufa ƙofar fita da sauri. Suka bi bayansa cikin damuwa can bakin gate suka nufa. Janar ya hau tambayar su ko sun ga fitar ta, suka ce tun ɗazu suke zaune a gurin nan babu wanda ya fita. Tunda ta shigo gidan ma babu wanda ya sake shigowa. Hakim ya ƙaraso gurin yana tambayar abin da yake faruwa. Janar ya shaida masa. Cikin tashin hankali suka fara duba gidan lungu da sako na ko'ina. Lambunan gidan duk sai da suka duba kan bishiyoyi, babu ita babu labarinta. Cike da matsananciyar damuwa suka ɗunguma suka nufi gidan mai gogo suna addu'ar Allah ya sa tana can. To ko da suka je can din ma Ladidi bata je ba. Iya hankalinta ya tashi ta fara koke-koke tana kallon Hakim ta ce Allah ya sa dai ba kai ne ka firgita ta ba ta gudu. Tunda ta tashi take zumuɗin zuwa ganin ku. Babu yanda ban yi da ita ba ta tsaya ta karya ta ki, ta ce karyawa a can za ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janar ya ce ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ta dawo gida. Wataƙila ko ta je gurin ƙawayenta na iya ta zauna ƙasan gurin tana fatar majina. Wasu wasu har magariba ta gabato babu labarin Ladidi. Babu dalilinsa. Hankalin kowa ya kai ƙololuwa gurin tashi. Hakim tuni sun bazama cikin gari shi da su Yusuf domin su shigar da rahoto. Salima kuka, iya kuka, Hajiya Asiya kuka, Janaral kawai mai ɗan ƙarfin hali a cikin su. Jama'ar gari duk da su ake neman ta sako da lungu, waɗanda suka ganta da safe suka yi ta mamakin lamarin. Gidajen rediyo kusan uku suka je sannan suka je station, nan ma suka sanar, sai wajajen ƙarfe 10 saura suka kamo hanyar, jikinsu duk yayi sanyi. Gab da za su shiga cikin garin ne Salim da ke gefe Hakim ɗin yana driving ya haske gefen wata katuwar kwata cike da kwatami ya ce bro ɗan tsaya, na ga kamar mutum cikin kwatar can. Hakim ya ɗan tsaya. Salim da Yusuf suka fito, shi kam Hakim haɗa kansa yayi da kansa motar, shi kaɗai ya san abin da yake damun shi. Salim ya kunna torchlight ɗin wayarsa yana haska cikin kwatar, Ladidi ce kwance a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da suka faɗa dukansu. Hakim ya buɗe mota ya fito da sauri yana tambayar menene. Baki na rawa Salim ya ce bro Ladi. Tun kafin ya karasa Hakim ɗin ya shiga kwatar tattara hannun rigar sai babu kyama ya cicciɓo ta ya fito da ita, jikinsa duk ya ɓaci da kwatami. Yusuf ya buɗe masa gidan baya ya shiga da ita a jikinsa. Salima ya zauna, wannan karin Yusuf ɗin ne ya ja motar. Rungume ta a jikinsa yana jin wani irin tausayin ta, addu'o'i yake tofa mata a fuskar ta haka har suka isa gida. Dama tun a mota Salim ya sanar da su cewar sun ganta amma bai faɗa masa ainihin da suka same ta ba. Da haka a farfajiyar gidan suka same su a tsaitsaye har da iya da sauran mutan unguwa wanda suke abin kirki da su. Duka suka kewaye motar, Hakim ya fito da ita kamar gawa. Salati suka yi suna tambayar abin da ya faru da ita. Yusuf ne yake faɗa masa halin da suka same ta. Iya da Hajiya Asiya suka dinga sharar hawaye na tausayinta. Ƙasan kafet ya kwantar da ita ya ce Daɗi ya ɗauko min ruwa. Janar ya ɗauko ruwa da kansa ya buɗe murfin ya miƙa masa, duk sun tsaitsaya a kansa. Hakim ya fara karatun Ayatul Kursi yana tofa cikin ruwan, sai da ya karanta kafa 41 sannan ya bismillah ya fara fesa mata a fuskar ta da jikinta, sai da ruwan tofin ya kusa karewa sannan ta fara sakin wata kakkarfar atishawa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya take kallon su. Idanuwanta sun yi jawur. Hakim ta kurawa ido tana kallon sa, shi ma ɗin ita yake kallo, har yanzu bakinsa bai daina motsi ba. Hawaye ne ya soma zubewa daga idonta, ta dafa kanta cikin tsananin jin zafin ciwon kai ta ce kaina. Hakim ya cire hannunta ya ɗora nasa a kai, addu'a yake yana tofa, ya matse sosai ya sake a hankali ya ce sannu kin ji kan kike ciwo? Daga kanta tai tana hawaye.
Hakan dai ya tabbatar masa da cewa ita din ce ba su ba. Da kyar ta miƙe daga jikinsa, kunya take ji, me ya faru da ita? Ta dinga kallon jikinta tana jin warin kwata. Janar ya ce da Salima ta kama ta su je ta haɗa mata ruwan zafi sosai, ta yi wanka, sai ta zo ta ci abinci. Haka aka yi, ruwa mai zafi ta haɗa mata, ta zauna jiran ta ta fito. A hankali ta zauna kusa da Saliman tana share hawaye. Ta ce, wai dan Allah me ya faru da ni ne? Naga duk kun yi tsaye a kaina, na ga jikina da kwata. Babban abin da ya bani mamaki, gani na jikin yaya Hakim. Wai me yake faruwa da ni ne? Cike da tausayinta ta ce, babu abin da ya faru da ke, ke dai kawai ki sanya kaya ki zo mu je ki ci abinci. Ta ce, ina jin wani irin nauyi a jikina mara misali, na san kuma ban yi salloli na ba, ki je kawai, idan na yi sallah na fito. Salima ta ce, oke, ki yi sallar, zan jira ki. Ladidi ta sanya wata doguwar riga mai hula, ta shimfiɗa da duma hijab, ta sanya ta fara sallah. Kaf sai da ta rama duka sallolinta ta yi addu'a sannan suka fito. Janar ne kawai da iya a zaune a falo suna tattauna maganar. Jiki babu ƙwari ta zauna kusa da iya a sanyaye ta ce, iya, ke ma za ki kwana a nan kenan? Dare ya yi yanzu. Iya ta ce, yar nan zan kwana a nan, sai da safe sai in tafi. Yanzu ko na koma gida ba iya barci zan yi ba. Iya, wai dan Allah me ya faru da ni ne? Ku faɗa min abin da ya faru. Naga kamar kuna min wani irin kallo. Daɗi, ku faɗa min, rayuwata na cikin hatsari, kullum ina cikin faɗuwar gaba da damuwa mara misali. Na rasa ni din mutum ce ko ba mutum ba. Muryar tana rawa take maganar. Janar ya ce, Aminu, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ke mutum ce kamar kowa, ki daina shakku kan hakan. Allah ya haɗa ki da shaiɗanan aljanu ne wanda suke wahalar da ke. Insha Allah Allah zai yi mana maganin su da izinin Allah, sai sun rabu da ke. Cikin kuka ta runguma iya tana faɗin, daɗi, ni ma bana son su. Yanzu na gane cewa tuntuni su ne matsalata, komai nake su ke sanya ni. Na yi daɗi, dan Allah ku taya ni addu'ar kan Allah ya yi min maganin su. To sai ta ya sanya iya zub da hawaye, Janar ya dinga rarrashin su da kalamai masu sanyaya zuciya. Da ƙyar ta ci abincin da Salima ta kawo mata. 11:30 suka yi sallama da junansu, ɗaki guda iya da Ladidi gado guda suka kwanta. Wani irin bacci suka yi mara daɗi a ranar. Iya dai motsi kaɗan Ladidi ta yi za ta buɗe idonta don tana tsoron kar a wayi gari a sake neman ta a rasa. Bangaren Hakim ma haka ya kwana yana juyi, sai gab da asuba barci ya ɗauke shi, wanda ko minti 30 bai yi ba cikakke ya farka a firgice. Yake goge zufar da ta jiƙa masa jiki. Motsi ya ji a bayansa, ya juya da sauri. Far haka ya ji wucewar jemage daidai sai kunnensa. Da sauri ya ce, wala yahudu hibzuhuma huwal aliyul azim. Tsi tsi, ya sake jin kukan wani tsuntsu daidai kunnensa. Da sauri ya miƙe ya ɗage labulen windo ɗin yana leƙen waje. Babu komai. Yana juyowa agogon da ke makale a bangon ɗakin ya faɗo ya tarwatse. Hakim bai tsorata bai fara karatun Alkur'ani a fili. Yana bin kowace kusurwa yana tofawa a jiki. Ya dinga jiyo kukan jemage yayi nesa da kunnensa. Da ƙarshe ma sai ya daina ji gaba ɗaya, sai sautin lasfikan masallaci inda aka fara kiran sallar asuba. Gefen gado ya zauna yana mamakin al'amarin, wato aljanun Ladidi na so su buɗe masa ido. Ya ɗauki alƙawarin babu gudu babu ja da baya tsakaninsa da su, aurenta kuma babu fashi, da yardar Allah da shi za a yi. Miƙewa ya nufi toilet domin ɗauro alwala. Bayan kwana 2 malam ya dawo ya mata raƙiya inda aka yarjejeniyar da su kwanciyar za su tafi. Malam ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Shine abin godiya. Zama yayi kan kujera ce, insha Allah sun tafi kuma ba za su dawo ba, da izinin Ubangiji za ta tashi kuma za ta ci gaba da mu'amala da mutane kamar yadda kowane cikakken mutum ke yi. Bayan wannan kuma ina so ta kiyaye abin da zai jawo su, kamar zama babu dan kwali, zama da najasa, zane-zane na wannan bakin abin da suke. Sannan duk sanda take al'ada ya kasance tana zama da alwala. Insha Allah komai zai tafi lafiya kalau. Hakim ya ce, malam, ka wuce komai a gurina. Mun gode sosai abin da ka mana, mun gode, ba mu da bakin da za mu gode maka. Iya da Hajiya Asiya suka dinga godiya. Hajiya Asiya ɗaki ta shiga ta haɗo turamin atamfofi da lesuka masu tsadar gaske. Ta fito da su cikin bako ta ce, malam, gashi a kai wa iyali, babu yawa. Ta ɗora masa kuɗi 20,000 a kai. Malam godiya yake na faɗin shi wannan aikin da yi bai yi shi don a biya shi ba, ya yi don Allah ne. Iya ta ce, ni kan malam ba da abin da zan baka, sai dai in yi ta yi maka addu'a har ƙarshen numfashi na. Ya ce, iya, na gode ƙwarai, addu'ar ta fi komai muhimmanci a gurina. Malam bai gama tsinkewa da lamarin mutanen ba sai da ya ji kyautar da Janar ya yi masa ta muhalli, wato gurin zama. Allah sarki, malam sai da ya share hawaye saboda farin ciki. Ya fi shekara 20 yana yawon gidan haya. Yau ta dalilin Ladidi ya mallaki muhalli kuma zai je aikin hajji ya sauke farali, mai yafi wannan daɗin? To kamar yadda malam ɗin ya ce kar a tashe ta, haka ne ya kasance. Kowa ya shiga sabgarsa banda Hakim, zama ya a falon yana kallon ta yadda take tun bayan gama ruƙiyyar tana haka bata motsa ba. Ya miƙe a natse ya tsaya kanta yana mai tsira mata idansa. Wani irin tausayinta yake ji na shiga zuciyarsa. Tsugunawa ya kusa da ita ya ɗauki kanta da ya lankaye ya ɗaura akan fulo. Kujera ya ɗaura kanta a kai, miƙar da kafafuwanta yadda za ta ji daɗin bacci. Ya dubi idanta ya ga duk sun zurma sun faɗa. A fili ya ce, Allah ka raba mu da Sharrin baƙaƙen shaiɗanan aljanu. Ido ta buɗe suka haɗa ido da shi, har yayi nufin miƙiya sai ya fasa, ya matse yana kallon ta da idanuwansa masu kashe jiki. Ladidi ta tashi zaune, duk jikinta a mace, ta tsira masa ido, bakinta sai motsi yake. A dake ce, "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Girgiza kanta ta yi a hankali ta ce, "Babu ko ina, jikina ne babu kwari." Ya ce, "Dole ne wannan, taso mu je ki yi wanka ko?" Ladidi ta bi shi da kallo, gira ya ɗaga mata da ɗan murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Kina mamaki ko?" Ƙasa ta yi da kanta, ya riƙe hannunta ya miƙar da ita tsaye. Simi simi ta bi bayansa ya kai ta ɗakinsa. Salima na kwance, ta ga sun shigo ta miƙe da sauri tana faɗin, "Big Bro ta farka kenan." Ya ce, "Iya, haɗa mata ruwan wanka ta yi, sai ta zo ta ci abinci." Ya kalle ta tare da faɗin, "Me zaki ci?" Ladidi duk wani bambaran kwai take ji, da ƙyar ta ce, "Babu komai." Ya kama hanya zai fita take faɗin, "A'a, ba za ki zauna haka ba, bari in fita in siyo miki kayan daɗi." Salima ta yi dariya. Salima ta sa dariya tana faɗin, "Big Bro soyayya daɗi." Hararar ta ya fita, Ladidi ta bi shi da kallo cike da mamakin sa. Salima na haɗa mata ruwa ta fito, tana shiga ta saki dariya a fili ta ce, "Wayyo daɗi, kashe ni." Ido ta matsuka tana ganin kamar mafarki take yi, ta buɗe idon ta tabbatar da gaske ne. Tsalle ta buga tana dariya, ta fara cire kayanta tana yi tana surutai na jin daɗi. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.